Kamar yadda kuke gani, na rubuta "Menene sunanka?" Za ku ga a nan sama an rubuta mini "What is your name?" Kun ga haka yake nufin kenan menene sunanka?
Ina mai uwana maza da mata, barka da warhaka, barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Saktech TV. To, kamar dai da muka saba, insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna muku wani settings wanda za ku saita keyboard na kan wayar ku, wanda hakan zai ba ku dama, misali a WhatsApp ne, a Facebook ne, a TikTok, zai ba ku damar misali ku dinga hira da mutumin da ba kwa jin yaren shi. Misali kamar wani ya maka message da Faransai ko da Ingilishi ko da Larabci da dai sauransu. Idan ka saita keyboard na kan wayarka, zai baka damar misali idan ya turo ma magana ka fassara ta zuwa yaren Hausa domin ka fahimta, kuma kai ma ka fassara yaren Hausa zuwa yaren da yake ji ka tura mashi. Kan dai cika ku da surutu, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkon ta har ƙarshe domin kallon yadda.
Zan ce shine, kamar yadda kuke gani, bayan na buɗe kan wayata, hanyar da za ku bi domin yin wannan settings hanya ce mai sauƙi wanda za ka iya shiga cikin Facebook na kan wayarka ko wajen message ko TikTok wajen comment da dai sauransu. To amma dai ni misali zan shiga WhatsApp ne. To bayan ka shiga WhatsApp, kamar yadda kuke gani, zan shiga cikin ɗaya daga cikin lambobi na. Bayan na shiga, kamar yadda kuke gani, zan zo wajen message inda zan rubuta message kenan. To za ku ga wannan ɗage-ɗage guda uku, kun gane shi, sai ku danna. Bayan kun danna, za ku ga wannan gurin inda aka rubuta traductionnel, to sai ka ɗauke shi sai ka kawo shi nan. Bayan ka kawo shi nan, kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka dawo baya, za ku ga shi ma ga shi nan cikin waɗannan layukan, to sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan guri inda aka rubuta Faransai, nan kuma an rubuta Ingilishi. To yanzu misali ne ina buƙata ne idan na rubuta abu da Hausa ya koma Ingilishi. To sai in zo daidai wannan guri inda aka rubuta Faransai, sai in maido shi Hausa. Nan kuma inda yake Ingilishi sai in bar shi. Idan ina buƙatar in canza, sai in danna in zaɓi yaren da nake buƙata. So kamar yadda kuke gani, yanzu misali zan gwada. Yanzu ga shi nan da Hausa, ina so ya koma da Ingilishi in tura mashi. To yanzu misali kamar in rubuta "Menene sunanka?" Menene sunanka? Kamar yadda kuke gani, na rubuta "Menene sunanka?" Za ku ga a nan sama an rubuta mini "What is your name?" Kun ga haka yake nufin kenan menene sunanka, ma'ana "What is your name?" Kun ga kenan idan bai ya jin Hausa, to zan yi rubutuna da Hausa ya koma da Ingilishi sai in tura mai cikin sauƙi ba tare da matsala ba. To kuma kusan in ce mutane za su ce, to yanzu idan ya maido mini, ni kuma ta ya zan fassara shi zuwa Hausa in fahimta? Abu ne mai sauƙi, inda yake Hausa wannan sai ka canza, sai ka maida shi Ingilishi, nan kuma sai ka maido shi Hausa kamar yadda kuke gani, nan sai ka maido shi Hausa. Kun ga kenan hakan yana nufin zan rubuta da Angile ya koma da Hausa. Yanzu kamar misali in rubuta da Angile, yanzu kamar yanzu bari in rubuta my name. Yanzu misali my name is Ishaq. So kamar yadda kuke gani na rubuta my name is Ishaq, za ku ga a nan sama an rubuta sunana Ishaq. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi ka yi hira da mutumin da baka fahimtar yaren shi, misali Ingilishi ne yake ji ko Faransai ko Larabci da dai sauransu. Kuma idan ka yi wannan settings ɗin, ba wai iya WhatsApp ba, a TikTok ne ko a Facebook ne ko a ina ne ma, in dai akan wayarka ne. Kawai keyboard ɗinka idan ka yi mishi yanda muka nuna muku yanzu, kawai za ka yi hira da mutum ba tare da kana jin yaren shi ba. Za ka rubuta da Hausa ka maida yaren da kake buƙata ka tura mishi, idan ya turo ma ka fassara. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimci karatun dalla-dalla. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana subscribe. Mun
To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon, 'yan uwa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun ilmantu da shi. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya ko kuma neman ƙarin haske, ku bayyana ra'ayinku a comment. Mun gode.